Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan namu mai suna Inda za mu tattauna
Matsalar Ku Ce. batutuwa
da suka shafi zamantakewa na aure da kuma irin zamantakewa da yake faruwa tsakanin samari da 'yan mata. So dan Love.
A masu sauraro, kamar dai yadda aka sani, sunana Faruk na Allah Kiru, wato Ɗallo.
Tare da ni kuma Zainab Shaibu Abdullahi, wanda aka fi sani da Ziberi.
Ziberi.
Amma ɗan Love, kafin mu shiga cikin shirin kuma kafin mu gaya wa masu kallon mu da sauraron mu Eh, a cikin wannan makon zan so na yi wuf da kai.
me muke ɗauke da shi?
Ka san wani abubuwa kuma da yake tashi yake da na wuf. Sai ka ji kawai an yi wuf da mutum.
Ai wuf ɗin ma yanzu an yi ƙasa.
An ɗan yi ƙasa. Haka ba kake Aba, ban labari.
An yi ƙasa. Kin san me faru? Sun gano.
Awa.
Sun gano. Allah, samarin sun gano, eh.
Ba gidan gidan ba ta yi mai kenan.
Amma Zi, bari mu ɗan sa mabuɗin kunne tukunna kafin mu dawo ko?
Eh. Mhm, to.
Nadiya, Nadiya, Nadiya.
Jani mai suna. Beat Amjad Record.
Nadiya, kina cikin tunanina. Daga ke wata bambari a ce ta kula da kin ji. Juyo Nadiya na kalle ki, soyayya zaki bani in baki. Fata kawai nake na aure ki, to ki yarda na zo gida na kalle ki. Na yarda da ke mu kulla soyayya, kin zama tawa na zamo naki uwar 'ya'yana.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da ɗan wannan waƙan da aka saka muku.
To Zi, yau dai ina ganin
Na ma ɗan masu ɗan shimfiɗa. Eh,
Kin ga kin sa ina ƙwarewa.
Sha sha. Na sake maƙogaron.
Yawwa. Ah, to Ziberi. Yau dai ina Yau dai ina ganin za mu ɗan tattauna ne akan wata matsala da take faruwa tsakanin samari da mata, ko in ce akan samari.
Ɗan Love.
Zi, kamar yadda na ji kin ɗan tsegunta masu sauraro.
Na tseganta masu.
Na ji kin ce wuf ko?
Wuf, zai wuf da ɗan Love.
To dai yau akan wannan batu na wuf.
Wuf.
Wai Zi, menene ma wuf ɗin nan ne tukuna?
Tabɗijan. Ka me zan ce ba ka ɗauko babban magana. Wato wannan wuf ɗin da kake gani wani sabon salo ne inda matasan samari suke wuf da manyan mata. Su kuma manyan mazan suke wuf da yara ƙanana. Ko kuma wani zubin ma akan samu manyan matan su kuma su ƙara yin wuf da baban wani.
A rigima.
Ai na gaya maka, ai wannan wuf ɗin ya haifar da abubuwa da yawa. Ta wata ma a cikin wuf ɗin na gaya maka saurayin ta yi breaking heart ɗinta. Ta rasa ina za ta yi, ina mafita, ta ce bari in duba. Sai kuma Allah ya so irin shi uban yaron, shi ma irin ɗan leƙe-leƙe ne. Kawai ta hango shi sai ta yi wuf da shi.
Ta ƙyala ɗan ta koma kan uban?
To ai ɗauko Eh, ɗauko wannan shine wuf. Ta yi wuf da baban shi.
Shine Wuf.
Shine an nake gani a Twitter wani irin an yi wuf da baban wani, shi ma baban wani fa bai yadda an yi wuf da shi ba in gaya maka. Sai gashi a biki ana rawa, baba na rawa. Sai ce walla wannan baban Inusa ne. Kaga abun kunya. Ga baban Inusa na rawa.
Ah, rigima kenan.
Baban Inusa an baje in gaya maka.
Ana ta rawa.
Baban Inusa kuma idan an zo gidan nan ko dariya ba a yi. Sai da yarinya karama an gaya maka har wani haka yake da hannu.
Amma gashi can yana ta tiƙar To wai Zi, ita wuf ɗin. Shi saurayin da yake wuf da manyan matan, wani irin manyan mata ake wuf da su ɗin?
A'a, to ai manyan mata masu hannu da shuni. Shi zai je inda ba za a samu komai ba ne?
Masu kuɗi.
Ai hange ne. Kaga yanzu idan ya so 'yar yarinya 'yar karama. Dan kuɗin na gani ina so. Dan lefen nan.
Ɗan kuɗin zance.
Ɗan kuɗin anko.
Yawwa. A'a, wai ina magana auren ma ai ba wai soyayya ba, ai a wuf ɗin aure ake yi.
Ok, in ba wai neman auren, in aka zo neman Wai ana yin wuf ɗin lokaci ɗaya ake yin auren?
Ai, Lokaci ɗaya ake. Kai baka ganin pre-wedding pictures da yake ta trending a kwanakin baya?
Eh, ina gani.
Har yanzu ma suna trending. Ai in gaya maka, shi namiji yanzu hangen nesa ne da shi. Kaga yanzu yarinya in zaka aure ta, sai ka dan musamman ma idan ba masu ƙarfi ba ne.
Yawwa, dole sai ka kashe kuɗi.
Dan labulen nan, dan kujerun nan fa duk fa kai zaka ɗau nauyi.
Dole,
To ga arziki na kiranka a gidan jari inda fa komai an maka. Kai wata ma idan kai ci sa'a ka je gidan ainihin masu abu da abinsu. Gida ma da siyan gida za a iya a baka, a ce ga gida an baka. An gama maka furnishing ɗin gida, an maka komai. Kawai dai kana can a zaune ta aure ka.
To, shi ne
Cefa nema kai zaka je ka yi.
Amma da kuɗinta?
To ai ita ce hajiyar. Ta yi wub da kai.
Na gode.
Tun da kai baka da kuɗin da za ka yi wayannan abubuwan.
Ta yi wub da shi dai. Ta yi wub da shi dai.
Eh to, ta yi wub da shi kan ce dan love.
Yawwa.
To muka sani ko kai ma za a yi dace a masu kallon mu da sauraron mu, ko a samu wanda za ta yi wub da kai. Ta ce ta ji ta gani tana son ɗan love. To wannan kenan a ɓangaren maza kenan ko? Masu son abin duniya.
Wato dai wannan wub ɗin hamshaƙai wanda suka cika suka tumbatsa.
Ai ba a yi da ƙanana, ai ba a yi da inda ba Eh, a'a hab.
Masu kuɗi.
Ai dan dai wannan gaban namu da muke gabatar da shirye-shiryenmu ba wuri ba ne da ake kallon mu. Ga na nuna wasu abubuwa, amma dai bari mu bar shi a gaba, maybe a nan gaba idan shirin namu ya girmama za mu kai da wannan matakin da za mu dinga nuna masu irin wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Amma to yanzu dai abin da ake tashe kenan, ko kuma ka ga mace ta daɗe ba ta yi aure ba, ta daɗe ta kai kamar irin 35, 40, ko sai ga ta yi wani wab da wani minista.
Ta Ta tara kuɗi.
Eh mana, ta yi wub da wani minista. Kaga minista shi ba fa an ɗan ja shekaru.
To ai shi ma wub yayi.
Eh, to an yi wuf wuf, amma kuma ita ta fi wuf ɗin.
Da juna.
Eh, da wasu cewa wufism an mai suna ma kenan.
A to To in dai wub ɗin nan haka ake, ina ganin zai ki wub da ni kawai.
A'a, ni ba zan yi da kai. Ai baka ji an ce ba da hanshakai, ka bari in samu wani minista ko wani gwamna na yi wuf da shi, amma ne yanzu ne wani wuf da kai, ai sai a hankali. Ai da manya ake yi kai kuma.
To shi kenan.
Sai dai ko ban sani ba ko a cikin masu kallon mu da sauraron mu akwai wata mai hannu da shuni da za ta iya wuf da kai ta maka komai, sai dai ta ajiye ka ta aiken ka ce fa ne.
To shi kenan.
To masu kallon mu, duk da dai ba wai ganin ka ake yi ba. Amma to kaga gashi nan yana da ɗan tsawo, ɗan dima-dima, ga dogon hanci, ga ɗan kalan shi dai, shi ba fari ba, shi ba baki ba, irin tarwaɗan nan, irin chocolate wanda irin kuɗi ya zauna masu ɗin nan, ka gane?
Na gode.
Ai ka so na ba, ai bari in ga masu kallon mu.
Zi, kina fasa mun kai fa.
Ai kyau zaka yi da kuɗi.
Kina fasa mun
Allah da ya kawo mana wanda za ta yi da kai a cikin masu kallon mu da sauraron mu.
Allah zai.
Allah kuwa.
To shi kenan. To zan ce amin. To shi kenan. To Zi, wai su kuma 'yan matan ƙananan da ake yin wub da su. Kila ban sani ba ko manya ne suke yin wub da su ko kuma samari irin su. To su kuma 'yan matan me suke da shi da ake wub da su?
Eh to, kamar yanzu zaka ga akwai masu ƙara'i, irin manyan mutanen nan. Irin an gama cin duniya da mace ɗaya an daɗe, ka gane, an hayayyafa, sai kuma kuɗi su zo.
Ana so kuma yanzu a ɗauko.
Musamman ma idan ba kuɗi, an fi samun wannan kasa kasa musamman in ba kuɗi.
Da ba kuɗi yanzu kuma an samu.
So Alhaji ya faso gari fa.
To.
Da me zai fara? Kasa ita mace fa duk abin da aka ce aure to wulakanci ne fa.
Ƙara'i. Ƙara'i.
To da me zai ƙaro wulakanci? Sai ya duba. Ka san kuma wani abu? Su sun fi son fararen mata.
Su maza?
A'a, ba wai maza ba, irin Irin wannan wuf ɗin da ake yi, ka gane?
Irin wannan. Naji.
Suna da taste ɗinsu na mata. Za ka ga Alhaji zai kyallara, ya yi nan ya yi can, ya rasa me zai yi na ƙara'i. Sai ga ya ɗauko ta ƙaramar yarinya ya wuf da ita.
Ya zo ya kawai ajiye sa'ar 'yarsa.
Ai abin takaici ma za ka ga idan 'yar duniya ce ya auro, irin wanda irin idansu a buɗen nan.
Ko jikar shi ma. A sun an waye.
Za ka ga an sa Alhaji a gefe, an ɗauko waya an shiga Snapchat, an sa wa Alhaji kan jemage. An gaya maka shi daga ga Alhaji kan Alhaji na motsa maka shi ba wai abin da ake irin abin da ya kamata a ce dan love na yi, irin dai abin da ku ya ce ana yi.
Kashi yana wukil, wukil, wukil. Ke da Wai
To haka ne wani ya ce ga baban Yunusa, wallahi to ya ga baban Yunusa ya zage yana rawa, wallahi rawa yake sosai.
Sai ki je
Kuma baban Yunusa ina gani bai taba ganin dariyar baban Yunusa ba. Sai ga baban Yunusa ya rage wa mace hannu ana rawa, ya ce to, ya ce wallahi na san shi.
jujjuyawa. Sai ki je yana wai me kike ɗauka ne?
Baban su Yunusa.
To ka gani a biki, a mota kuma Alhaji an daɗe irin wannan abubuwan ba a wannan ba.
Kai dai tsaya ka gani.
Alhaji gashi Snapchat an sa mai wasu a irin Akwai wata 'yan rashin mutunci ba da daga ita bidiyo ɗinta hoto take yi, sai yana shigo mata ta dinga kau da kanshi, ka gane?
Yana tuƙa, ana tuƙa ana leƙowa. Wai me kike hoto kike yi? Kar ya shigo mata?
Eh, kai ya shigo mata hotonta, wannan za ta yi ne nata na kanta, ka gane?
Mm.
Su kuma irin inda ake samun su kuma kenan. Su abu ne wanda yanzu ni na rasa ganewa. Matan ne suke gudun ƙananan samarukan ko kuma ƙananan 'yan matan ne suke gudun samarukan?
Wato idan na fahimce ki zai, wato auren wuf ɗin nan dai wato kamar auren jari ne.
Eh. Gaskiya dai kusan auren jari ne, kowa yana son ya je inda zai huta.
Ko? Mm.
Shi namijin musamman ma idan bai son aikin yi.
Mm, rago kenan.
Ragon namiji.
Mm.
To kuma zaka ga irin ragon namijin na Allah yana zuba masu kyau. Zaka gansu farare.
Kuma Allah yana zuba mai son kuɗi mai.
Ai shi nake gaya maka, gansu dogaye ne fara, ba fa irin ka ba fa. Haka wai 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 yawwa, zaka gansu dogaye ne, zaka gansu kamar su suka yi kansu.
Mm. Mm.
To su kuma mata kasan suna son kyawawa.
Suna son kyawawa.
To kaga a nan kuma kaga ita tana duba yarantan shi, shi kuma yana duba kuɗinta.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To a haka za a yi wuf ɗin. Shi kuma a ɓangaren maza, kaga shi namiji ne wanda ya yi kuɗi yanzu, shi ma yana neman yadda zai ya ji daɗin rayuwa, sai ya duba to me zai yi, sai ya duba kaga ai ba zai je kuma ya auri babban mace ba, dole cikin yaran.
Mm. Mm, sai a ce bari a ɗan a ba zai aura ba.
Ita kuma yarinya tana ganin to Allah ya yanke ga kuɗi inda za su yi ta wata ya kai kuma saurayi irin su ɗan love, sai dai a zo ana cin cinga ana hira a yauwa to ba wani abu da za ta fahimta.
Mm. Mm. Ba ko sisi. Mm.
Ka gara ta je ta auri ɗan sugar daddy ɗinta ya ɗau mata nauyin gida har da iyayenta ma.
Shi kenan. Hankalinta a kwance.
Hankalinta a kwance.
To masu sauraron mu, bari mu je mu ɗan kurɓi ruwa zi.
Mm. Mm.
Dan na ga yau zi da gaske kike yi.
A yau da gaske nake, yau na shirya ai sosai.
To shi kenan, a ɗan dakace mu.
Mhm.
Kayo kala da ni da na duba, ƙauna da ni da kai akwai riba. Tsarin shigar ka yayi kyan haiba, ba wanda za ya ce ba kai mai ba. Tabbas kan ka bani jayayya, ƙaunar ka ta shige jiki ta ɗuma ni nima.
In na fito ke nake so ki bi ni, zan sha wuya sanda duke ka bar ni, har so nake yi a cikin kira ni, daɗi da wuya ya zamo kin riƙe ni, ba zan bari ba gane ki ji kunya, komai kike buƙata zan baki uwar gidana.
To masu sauraron mu da kallon mu, kada dai ku manta muna tattauna batu ne akan wuf. Wai na iya faɗan wuf ɗin kuwa?
Wuf da auren jari.
Da kuma auren jari da a haɗe.
Eh.
To wai zi, su irin waɗannan matan da suke yin wuf ɗin nan, idan sun yi wuf da saurayi, wai shin suna ba shi dama ma ya ƙaro aure ko lalle lalle da su kaɗai zai yi rayuwa?
Mm. Mm. A'a. Kai wai baka ji me nace maka tun farko ba?
Mm.
Auren jari fa yayi.
Mm-mm.
Bai da cewa fa a gidan sai abin da aka ce mai.
Wato kenan shi kenan shi ba zai taɓa sanya auro budurwa yarinya mate ɗinsa ba?
To ai yawancinsu ma in gaya maka ai a gida ina fa gida gidanka ne? In kai sa mata tsiya jaka kawai za ka ɗauka ka bar mata gida.
Ta sallame ka.
Ta sallame wani sallama ta kwashe komai nata tunda kai dama kwaɗayi ka biyo.
Mm-mm.
Kuma zama ya ƙare, to me za ka tsaya ka yi?
Dole ka tafi gidanku.
To kuma a wulaƙance ma za ka koranka ma za ta yi irin koran karen nan, ka gane, irin to me ka ajiye da za ka ɗauka.
Mm. Ba ka da ko sile biyar.
So shi ai magana waya ce aure ai bai da cewa ma tashi ta kanshi ma balle wai ya ma ce zai yi aure, ai bai ma isa ba ne.
Mm-mm.
Saboda zamanta yake fa, kar ka manta kuma na biyu a shekaru ta girme shi, duk wani wayo ta fi shi wayo.
Na sanin duniya ta fi shi.
Ta fi shi dama can ya san me ya aura, so idan zai iya haƙuri ya jure ƙasa an ce in kana da kwaɗayi dole za ka juri wulaƙanci.
Mm. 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 Ga wulaƙanci gaskiya ne.
So shi ya bi kwaɗayin cewa Gashi a katafaren gida ko ba komai, ga AC, ga mota, kuma har trips ma za ta iya shirya maka, za ku je Dubai, za ku je Saudiya, za ku je all sorts of countries da kuke so.
Ga mota, ga kaza, ga abubuwa. Mai kwaɗayin tsiya ƙila bai taɓa hawa jirgi ba, an ce zai hau jirgi.
Yawwa. To ga ka an ce ka je Dubai, wai ga ɗan love a Dubai. An na hango ka a Dubai, kana hotuna ka turo min cikin Larabawa.
Cikin Larabawa ba? Mm.
Eh. To kaga irin wannan abun, haka zalika kuma wannan matsalar fa bata tsaya a nan kaɗai ba fa.
Mhm.
Kaga wanda shi namiji kenan.
Mm.
Ita kuma mace, kin je kin auri sa'an kakanki dan wata ma 'yar ƙarama ce wallahi yayi kaka da ita.
Mm. Mm. Gaskiya.
Yayi kaka da ita.
Mm.
An zo kun yi aure.
Mm.
Kin fara sanin menene zamantakewa na aure.
Mm.
Kake manta fa Alhaji fa na da kuɗi. Alhaji kuma yana da uwar gida kuma yana da 'ya'ya.
Mm.
In har da jikoki ma.
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma kin zo a lokacin fa kike tasowa.
Ƙuruciya kike tasowa.
Ƙuruciya yawwa yana jikinki.
Mm. Mm.
Ke kuɗi ba matsalar ki bace.
Mm.
Duk abin da kike so Alhaji ya ajiye maki.
To.
To a nan ke kuma za a samu matsala da ke.
To matsalar me zai?
Tunda ai kin gani ke yanzu kina tasowa da ƙuruciyarki.
Mm.
Duk da dai Alhaji ya ɗau nauyinki, yawwa, 18.
Maybe ƙila ya aure ki ƙila kina da shekara 18 ko 20, maybe ƙila shi kuma shekarar shi 50.
Kin ga ai a lokacin ke kike yawwa. So duk da dai yana biya maki buƙata, akwai maybe rashin biyan buƙata na auratayya da ba lallai ya iya gamsar da ke ba.
Gaskiya ne.
To Alhaji shi dama ba wai wasu abubuwan soyayya sun dame shi ba ne.
Kin ga kuma a wani Mm.
Shi yayi auren ne kawai, eh, kuɗin sun shigo kawai bari shi ma ya ƙara'in da ake yi da me zai fara sai ya ga to bari ya yi aure.
Mm, mm. Kin ga daga nan kuma in aka samu matsala sai ta fara yawo.
Ke kin ga yanzu ita ai tsaya a nan magana take, ai ita kuɗi ba matsalar ta ba ne.
Mm. Abinci ba matsalar ki ba.
Ma komai na rayuwa ba matsalar ta bace.
Komai enough kina da shi.
To a nan ita kuma za ta fara fita yawonta. Tana haɗuwa da samaruka wanda su ma idonsu a buɗe yake.
Tunda dama tana da samari kafin ta yi aure.
Ai ba za ta rasa su ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ba za ta ci ka damu in na shiga ai tsoho ne.
Mm.
Ka bari kawai za mu ci gaba da abin da muke. Zan ci gaba da zuwa wurinka, za mu ci gaba da haɗuwa. Ko ba sa komai, tunda ta yi aure ta san zamantakewa na aure, za ta fara sha'awan ta yi da kowa.
Mm. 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 Gaskiya.
So ba wai ba lallai a ce ma idonta a buɗe yake ba.
Mm.
Tunda ta yi aure a ɗan ƙanƙanin shekara kuma tana da wanda take so.
Mm.
So irin matan nan ma su suke sawa mazan ra'ayin abun. Za a ce to ya za a yi yanzu mu haɗu? Kun haɗu.
Mm-mm.
Wanda ma bai da 5,000 na kanshi an bashi 200,000, 300,000. Ai dole ya faranta wa hajiya rai.
Gaskiya. A wai ita za ta ba da kuɗin ma tunda tana da kuɗi.
To kaga ɓanna ya shigo. Ita ai kuɗi ba matsalar ta bace kamar yadda na faɗa a baya.
Mm.
Tunda Alhaji zai bata. Kuma ka san Alhaji yana ji da amarya fa.
Ita kuma za ta bayar. Mm. Duk abin da ta yi requesting.
Duk abin da har da abin da ma bata yi requesting ba zai yi make sure ya yi providing ɗinta don ya faranta mata rai.
Mm-mm.
Ita kuma Alhaji ba zai iya biya mata buƙata ba, za ta fita waje.
Mm.
So kaga a nan controversy ɗin yake.
Mm.
Ke kina zaman kuɗi can kuma kina zaman jin daɗi da sauran samarukanki. So kaga ai wannan ba za ta haifa da ɗa mai ido ba.
Ɗa mai ido ba, gaskiya ne.
An yi ba a yi ba kenan.
Mm. Kuma kin ga a shari'a ma ba za ta yadda da wannan ba.
Mm. To ka gani ko? Sai sa ana son a yi auren.
Shari'a ba za ta yadda da haka ba.
Eh, in za ka yi aure ka duba dai gap ɗin da kai zamana ya yi tazara da yawa ta yanda wani abu zai iya haifarwa yawwa, ka gane?
Amma kai tunda kai da yawa. Mm. Mm. Haifa za iya sai iya haifar da matsala ba? Mm.
Kaga can shi mai kwaɗayi yana can yana fama da tasa kwaɗayi.
Ga matsalarsa.
Ita ma kuma nan ita ma mai kwaɗayi ita ma tana fama da nata matsalar, ka gane?
Mai kwaɗayi, ita ma mai kwaɗayi ce, ga tata matsalar. Eh.
So abu ne da kawai ana dai yi ne dai kawai sai a hankali, kowa yana son ya ci wa buri, yawwa, kowa yana da abu a zuciyar shi.
Son zuciya. Son zuciya kowa. Mm. To kai, kai Alhaji dattijo tsoho sai ka je ka auro sa'arka.
Mm.
Ka auro ga ba ga zaurawa nan daidai da kai ba?
Ina zai auro tsawa ai ba zai yiwu ina ai yanda ya ɗauko wannan giyar kuɗin ba zai yiwu ya auri bazawara ba.
Akwai zaurawa ai. To ai zai akwai irin matan da ya kamata su aura saboda kamar yadda idan baki manta ba za ki samu akwai mace mai shekara 40 bata taɓa aure ba.
Eh. To ai yanzu abin da yake tsaya ka ji.
Akwai mace mai shekara 45 bata taɓa aure.
Ai yanzu abin da yake faruwa da shi za mu yi alaƙa, a'a, abin da yake faruwa to ai Alhaji yana son abu mai kyau.
To ba irin waɗannan ya kamata ya je ya nema ba? Mm. Oh,
Ah, to shi Alhaji jinin tsufa zai dinga shafa, za su dinga shafa wa juna.
su to ba shi ne daidai da shi ba?
A ba zai yiwu ba. Ai ana ɗan son canji.
Mm-mm.
Ai Alhaji to me yayi kenan? Sai auro sa'a ta gida kenan kake nufi komai?
To ai wai ni da ina ganin wai su ne daidai da shi ai.
A'a ina, ai daidai daidai ba wannan daidai ake faɗa ba. Daidai Alhaji kawai ya samo yarinya ƴar ƙarama, ita kuma yarinya ƴar ƙarama ta ga kuɗi.
To,
Za ta je Dubai, za ta je Saudiya ita ma, za ta hau, za a ce mata hajiya, ga ga drivers, ga masu aiki sun kai 10 a gida, ga gida da za a iya gina gida 10 a ciki.
za a ringa kiranta Hajiya, ga direba duk inda za ta ya ɗauke ta ya kai ta. Tana kwance, tana kwance ta ce kawo min kaza in ci.
Tana kwance tana ba da order.
Tana kwance ana matsa mata ƙafa ana mata tausa 'yan aiki.
Tana ba da order ta isa.
To ya za a ce kaga ai ba zai yiwu ba.
To kowa dai ya hau mota kwaɗayi.
Eh, to ai duk kwaɗayi ne, shi yasa zaka ga to ai ana samun kuma matsaloli sosai, gashi kana gani.
An ce a tashar wulaƙanci zai To su ma dai
Duk da dai yanzu kuma auren da yake tashi ne, kuma ni gaskiya wannan auren fa ban ji fa ana rabuwa ba fa.
To su kuma hamshaƙan mata.
A'a, za ka ji, Wallahi wallahi ban ji ana rabuwa a wannan auren wuf ɗin ba. Wai an ce ma wai yafi daɗi.
Kai.
Kaga shi tsoho zai ta rarrashin yarinya, yarinya tana mai shagwaɓa.
Kai ta sille, eh.
Yawwa. Ita kuma can zai dinga wa hajiya fada ita ba. Kai abin da an taimaka wa juna ne.
To su kuma wayancan hamshaƙan matan masu yin wuf da 'yan samari 'yan shekara 20, 22, 25 fa. To su kuma ya suke kasancewa?
A ban gane suke kasancewa ba, yanda makoman wancan su ma haka makoman su ai.
Haka makomarsu take?
Duk abu ɗaya ne ai.
To yanzu ku samari za ku ci gaba da yin wuf ɗin nan ne ko kuwa ya abin yake?
Ai kawai wallahi kuma ni kuma wani abin burgewa, duk wannan wuf ɗin da ake ban taɓa ji an ce an samu matsala ba. Zaka ga auren yana tafiya daidai ne.
To yanzu dai za ki yi wuf kenan, Zainab.
To wa ya sani? Maybe na samu wani gwamna ko wani sanata, ni ma sai na yi wuf da shi.
Ki wuf da shi ko?
Eh mana.
Shikenan ma ringa zuwa muna lasa.
Yauwa, kaga yana ɗan lallashi na, ina ɗan shagwaba na.
Zi.
Na'am.
Wai kina ta magana akan wuf wuf ɗin nan.
Wallahi na samu wani sanata ko wani gwamna kawai na yi wuf da shi.
To kina magana sanata, gwamna, mai kuɗi, wai su a tsakanin talaka ba a yin wuf ɗin ne? Gashi nan akwai talaka, ai talaka daidai da ke, ki je ki ɗan yi wuf da wani ɗan talaka mana haka.
To ai kai baka ji sunan wuf ba?
Wato
Ai daga sunan ma baka ji an ce ai a gayance aka faɗe shi wuf.
Wato in aka yi wuf da talaka ba wuf bane.
A'a, a ina fa wuf?
To shi ya sunan shi kwaf kenan.
Eh, kwaf. An gami kenan, ka gane ai. Kwaf ne.
To shi kenan Zi. To da fatan dai samari da 'yan mata za a kula. Kai mai son auren jari, me yasa ba ka je kai sana'a ba? Je ka kai sana'a, ka dage ka nema, kai ma ka ba wani. Ba wai ka zuciyarka ta mutu ka ringa hangen na wani ba.
Gaskiya ne. Haka zalika ma matan su ma ya kamata ana sara ana duba bakin gatari.
Ko ba
Ya kamata a yi auren da aka san za a ɗore.
Yauwa.
Ba wai aure don abin duniya ba.
Eh, duk da addini
Don abin hannun mutum ba. Duk da dai kowa dai yana son ya yi aure kuma ka je gidan da za ka huta, tunda ba zai yiwu ka bar gidan iyayenka ba kuma ka zo gidan miji kana wahala. So kowa yana son ya samu ci gaba a rayuwa, amma me a dinga abu ana duba yanayin rayuwa kuma ana tawakkali ga Allah. Ba me yi sai Allah, saboda sai ka auri talakan kuma ya zo ya yi kuɗin.
Gaskiya ne.
Sai kuma ka auri talakan, ka auri mai kuɗin kuma ya talauce. Babu ruwan Allah, duk abin da mutum zai yi, ya yi shi saboda Allah.
To addini dai bai hana ka auri mutum don kuɗinsa ba, bai hana ka auri mace don dukiya ba, amma dai a ringa yi sara ana duban bakin gatari.
Komai a yi shi don Allah.
Shi arziki na Allah ne, kamar yadda hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa mala'ika Jibril ya zo ya kawo masa wahayi har cikin kunne, inna ruhal qudusi nafaka fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta takmila rizqaha wa ajalaha. Sai Annabi ya ce fattaqullaha wa ajmilu bit talab. Ko? Ya ce an mai wahayi har cikin kunne cewa babu wata rai da za ta mutu sai ta cika ajalinta, ba wata rai da za ta mutu sai ta cimma arzikinta.
Haka zalika.
Ka tashi ka nema, Allah zai baka. Sannan sai Annabi ya ce mu kyautata wajen nema. To ka ji wajen neman ka nemi halal. Kar ka yaki haram, yaki halal, ka nemi halal.
Ka nema.
Allah zai baka, za ka kai ga arzikinka. Zi, ina ganin lokaci yayi da za mu naɗe tabarmar shirin
To masu kallon mu duka duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, da fatan kun nishaɗantu kuma kun wa'azantu sosai. To masu kallon mu, a madadin White Blood Multimedia da yake ɗaukar nauyin wannan shiri, ni Zainab Shaibu Abdullahi tare da abokin aiki na
Faruk na Allah Kiru, wato Dilo.
Dan Love muke cewa ku kasance tare da mu a shiri na gaba.
Ɗan Love.
Kafin nan muke cewa ku huta lafiya.